ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un annabawa da manzanni, kuma daraja ce daga cikin darajoji na muminai. Allah subhanahu wataala ya girmamar da al'amarinta, ya ɗaga sha'aninta, ya ɗaga darajarta. Allah yana cewa inna aradna al-amanata ala samawat wal ard, amma mutum sai ya ɗauka. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Shi mutum mai yawan zaluntan kan shi ne, da haka ne ɗauki wannan amana. Sannan kuma mai yawan rashin sani ne, dan bai san ƙarshen amana da zai koma ba. Allah ta'ala yana cewa game da sifar muminai masu rabauta, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, kuma su ne waɗanda suke kiyayewa game da amanoninsu da kuma alƙawallansu. Ita amana, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a tsare ta, a kuma kiyaye ta, ya kuma farlanta bayar da ita da kuma tsayuwa da haƙƙinta. Allah yana cewa fal yu'addil ladhi itmina amanata, wato kuma lalle duk wanda aka amince ma to ya bayar da abin da aka amince masa. Allah yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lalle Allah yana umurtar ku ku bayar da amanoni zuwa ga masu ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addil amanata ila man i'tamanak, ka bayar da amana zuwa ga wanda ya amince maka, wala takun man khanak, kai kura muta ci amana ka, kai kada ka ci amanar shi. Abu Dawud, Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba labari cewa lalle bayar da amana da tsayuwa da ita imani ne, kamar yadda tozartar da ita da walakanta ta munafunci ne kuma sabo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la imani liman la amanata la, babu imani ga duk wanda bai da amana. Ya ku bayan Allah, lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama yaushe ne kiyama, sai ya ce idza dhiyat al-amanatu fantadhir as-sa'a. Duk lokacin da aka tozartar da amana to ku jira kiyama, alamun kiyama ne wannan. Ya ku musulmi, wace irin amana ce wannan wadda sammai da ƙasa da duwatsu suka ji tsoron ɗaukarta, suka ji tsoron abin da zai iya mai baya, amma kuma ɗan adam ya ɗauka saboda ya kasance mai yawan zalunci da kuma mai yawan jahiltar ƙarshen al'amura. Wace irin amana ce wannan wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a tsare ta daga sama ta bakwai? Wace irin amana ce wannan waɗanda bayan Allah nagari tun daga kan manzanni har zuwa masu bi masu suke tsare ta? Wace irin amana ce wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wanda ya bayar da ita mai imani ne, kuma wanda ya tozartar da ita ya wulakanta ta munafiki ne mai sabo ne? Wace irin amana ce wannan dukkanin mutane na farko da na ƙarshe sai an tsayar da su ga siraɗi, abinda kawai zai ba su dama su wuce abin su ga a gane cewa su tsara amanan nan? Wace iri ce wannan? Ko yaushe muna ji ana karanta ayoyi, wasu ayoyin ma mu muke karanta su da kanmu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna jin umarni da ƙyacewa mai tsanani game da wanda ya tozartar da amana. Amma kuma matsala, da yawa daga cikin mutane ba su san menene amana ba. Ita wannan amana da Ƙur'ani yake magana a kanta ba wai a baka ajiye kaya ba ne kawai ka dawo da su, ko a baka bashi ka kawo, abun ya wuce nan. Alwallaka da kake yi amana ce gare ka. Cikin mutane ko babu wanda ya saka ya alwala, domin mi kana da dama na ka ƙin alwala ka yi sallah haka nan ka ce wa mutane ka yi. Ka yi alwala ko yaushe in ta warware, alamun cewa kai mai tsara amana ne ga ɓangaren tsarki. Sallarka amana ce. Shin ka zo wurin sallah kamar yadda shari'a ta umarta cikin nishaɗi, ko kuwa ka zo kana mai nuna nauyin jiki Ko kuma ka zo kana ta cewa kada a daɗe ana yi, kana iya yawo ta gari ga baki ɗaya ƙasa, amma ka kasa yin minti 5 ana sallah. Azuminka amana ce, sadakarka amana ce, ƙuri'ar da za ka jefa a wurin zaɓe amana ce. Wa ka jefa ma amana ce. Saboda wata irin maslaha ka jefa zaɓen amana ce. Don maslaha mu gaba ɗaya ko keɓantacce maslaha ka taka ta kanka amana ce. Dukkan waɗannan amanoni ne da wasu daga cikin abubuwan da ba mu ambata ba. Kuma tsakaninka da Allah ne, kai sirri ne, Allah ɗaya san abin da kake ciki. Kuma za a tsayar da kai ran kiyama akan siraɗi. Mun sha jin sifofin wannan siraɗi, kuma Ƙur'ani ya nasanta mana ƙarara, ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani mutum cikin ku face sai ya wuce, har Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bi ta nan. To kuma babban abun da zai sa ka wuce salon alon, amana za ta riƙe ka, a yi bincike tsakaninka da ita. Idan ka tsare ta sai ka wuce, in baka tsare ba sai ka fada, wal iyadu billah. Da zumunci ƙware ku da gaske. A wannan rana ba wani mala'iki makusanci ko kuma annabi wanda an ka aiko face sai ya gurfana gaban Allah subhanahu wata'ala. Amanan nan ita ce za ta saka a kwance ka ka wuce ko ka fada. ‘Ya'yanka Allah ta'ala ya baka amana ce, ka yi musu tarbiyyar addini ko ka ƙara buɗe musu hanyoyi ne na ɓarna. Duk abin da suke so ka ba su, su ma amana ne. Ke duk abin da ka sani mai suna takalif, in dai rayuwa ce, to amana ce, kuma ran kiyama sai Allah ta'ala tambaye ka. Wannan amana, kamar da muka ambata ɗazu, bayan Allah tana kan annabawa har zuwa manzanni, har zuwa salihan bayi, tabi'ai da masu bi masu, to suna kaffa kaffa. Haka iya samun mutum yana iya mika jinin shi a zubar da a ce ya ci amana, yana iya keta wahalhalu da musibu da a ce ya ci amana. Yaushe ne wannan amana take zama cikin sauƙi mu kiyaye ta? Shine lokacin da ɗabi'anmu da Allah ta'ala ya halicce mu da ita, ta aƙida ingantacciya, ta neman ilimin addini, ta zama lafiya ƙalau take, ta miƙu. Sannan shi ran ya kauce daga bin so, ma'ana ka kauce daga bin son ranka, to a wannan lokaci za a ce wane zai ɗabi'antu da amana. A cikin tafsirin Qurtubi, a cikin tafsirin wannan aya cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ard, Imam Qurtubi yake cewa ita amana ta game dukkanin ayyukan addini akan zancen da a ingantacce daga cikin zantattuka. Haka nan ma ya ce a cikin tafsirin walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, sai su ita amana da alkawari wato sukan hada dukkan abun da mutum zai aikatawa na al'amarin addininsa da kuma duniyarsa, magana ce ko aiki. Wannan ya ƙunshi zamantakewa tsakanin mutane da alƙawarin da muke yi da junanmu da wani wannan. Ita wannan amana da muka bayyana ma'anoninta a halin yanzu da kuma iyakokinta, to ita ce sirri na samun zaman lafiya na dukkanin al'ummomi. Dukkanin al'ummar da ta siffantu da kiyaye amana, su za su samu aminci. A ƙasashe da yawa a doron ƙasar nan, wata ƙasar ba ka kojinta, saboda lafiya ƙalau ake, sun kiyaye amana. Al'ummanmu Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa ta zama mafificin al'umma shine saboda mun siffantu da ɗauko amana, musamman a ƙarnin farko. Wata rana wata mata Baƙuraishiya ta yi sata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙuraishawa, kamar yadda nassi nassi na hadisi suka nuna, su ne mafifita ƙabilu a duniya. Sai wata daga cikinsu ta yi sata. Larabawa hankali ya tashi cewa yanzu wannan mata fa idan muka ƙyale za a yanke mata hannu. Aka ce yanzu za a yi a lalabo babban masoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa magana. An kai Usama bin Zaid, wanda ake wa laƙabi da hibbu Rasulillah, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ka je ka yi Annabi sallallahu magana. Ya je masa magana, Rasulullah, ga abin da mutane suke cewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari ya ce, atukallimuni fi haddin min hududillah? Yanzu kai Usama za ka zo ka yi magana ga ɗaya daga cikin haddodin Allah? Allah ya ce, wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, kai ka zo ka ce kada yan yanka. A lokacin Usama bin Zaid kashe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura aka yanke hannunta. Wannan alamun amana ne da tsare ta gawa ga waliyul amr, cewa idan haddi ya zo ga hannunka ba ceto, a zartar kawai su yasu. Auratayya ya halatta ya zo kotu, alƙali ce ku je ku sulhunta kanku. Ko mace ta ce ta yafe mijinta, ko miji ce ya yafe. Kuma amala bashi, wanda kake bashi ya ƙara ka kotu, can gaba alƙali ya dama ya ce ya yafe maka, kuma shikenan. Amma a kawo mutum ya zina a kai shi kotu, haramun ne a ƙyale shi, haramun ne wani ya ce a ƙyale shi, ko wani ya kashe wani a zo kotu, haramun ne wani ya zo ya ce ka a kashe shi. Kuma lalle wannan an tozartar da amana ya an kai haka. Abdullahi dan Umar dan Khattabi, Allah kara masa yadda, wata rana ya je wurin gwamnan Kufa, a lokacin babansa shine khalifa. Wannan gwamnan shine Abu Musa al-Ash'ari. Yace ina son da Allah a ranta min kuɗi in je in yi kasuwanci. Abu Musa al-Ash'ari cikin rawar jiki da kuma nuna alhini da tausayawa, tun ɗan gidan khalifa ne, ya ranta masa kuɗi ya je kasuwanci. Da labari ya je ga Umar ɗan Khattabi, sai kira Abdullahi ɗan Umar ɗansa, ya ce na ji labarin ka zo karanta kuɗi, kuma lokacin da ka sai kaya ga mutane sun ma sauƙi don kana ɗan sarkin musulmi. Haka ma lokacin da kake sayarwa mara kuma a saye da kuɗi daidai kasuwa, kai ana ƙara ma don kana ɗan sarkin musulmi. To kawo kuɗin. Ya kwato kuɗin gabaki ɗaya, ya ce al'umman musulmi suna da haƙƙi bisa wannan dukiya taka. Ya cire gwargwadon abin da yake ganin cewa na baitul mal ne, sauran ya mayar da su ga Abu Musa al-Ash'ari, ya kuma gayyato Abu Musa al-Ash'ari ya hukunta shi. Wannan shi ma alamu ne na amana ga shugaba, ko mai ƙarancin shugabancin da aka baka, kuma ko mai girman shi. Tarihi ya tuna ya ambata cewa wani jagora daga cikin jagororin addinin musulunci, mayaƙi, wanda a tarihin musulunci ana ganin ba a yi mutumin da Allah ya ba nasara ba wajen saurin buɗe garuruwa irin shi, shine Salahuddin Al-Ayyubi, Allah ya ji kanshi. Ya kasance in an ka aka gari da yaƙi, aka samu ganimomi da yawa. Idan aka samu ganimomi, kun san a fiqihu akwai kumusi wanda na jagora ne, kamar da Allah ta'ala ya nasanta, wa'lamu annama ganimtum min shay'in, zuwa ƙarshen aya. Aiwa, to gaba da duk abin da yake samu shi bai ci, ya mai da shi waƙafi, a gina masallatai, a gina asibitoci, hanyoyi.
Sauran abubuwan da musulmi suna buƙata. Malaman tarihi suna cewa a lokacin da ya mutu, a wannan lokaci babu mutum guda wanda ya fi shi talauci, amma har yanzu ga muna ambaton shi. Da dukiya ce tara ya bari, za a mance da shi. Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ya zo cikin wani masallaci ya ga wani mai wa'azi yana wa'azi, zaƙin murya, ana kabbara, masha Allah. Sai ce, "Shin ka san wani abu daga cikin hukunce hukunce Alƙur'ani mai girma?" Ya ce, "A'a." "Ka san annasikh wal mansukh?" Ya ce bai sani ba. Ya ce, "To ka halaka kuma ka halakar, kuma da yau kada in ƙara ganin kana wa'azi." Wannan amana ce ta ilimi ita ma, cewa ka tsaya da tsayinka. In tsayinka bai kai can ba, ka kai zallo. Don me za ka halakar, ka halakar kuma ka halakar? Ya ku bayin Allah, gobe Asabar ana zaɓe. Musamman muna magana da musulmi mu, domin mun yi shimfiɗa cewa kowane daga cikinmu rayuwar shi da addini ce, mun za a tambaye shi. To mu sani cewa kamar yadda waɗancan suke amanoni, ita ma ƙuri'arka amana ce. Wannan mimbarin, in ba ku mance ba, an jima ana hawa saman shi ana faɗakar da mutane akan irin abubuwa, amma dai shugabanninmu suna ɗora mu kan layi cewa mu kiyaye mu ma amana mimbari. Da haka nan ba taɓa ambaton sunan kowa ba ko siffar wani cewa a zaɓe shi ko kada a zaɓe shi, amma dai muna tunatar da junanmu cewa ƙuri'ar mu amana ce, kuma ran kiyama kowane mu kuma ganin yawan mu haka sai a tsaye da kowa ga siraɗi. Wannan amana ne za ta kwance ka ko ta ɗaure ka. Don haka ka tafi, ba yau ba ne za a faɗa ma wanda za ka zaɓa, ba yau ba ne. Tun inda an kai to ayan ta faɗa maka, duk wanda ka gamsu ka je ka zaɓe shi. Wani ya ce yin hakan kamar an yi ingiza mai kan turuwa ne, amma dai mu kuma amana ta ɗinki kan al'umma ta fi girma gare mu bisa mu hawa wannan mimbari mu ce a zaɓi wani. Da haka amana ce muke kiyayewa ta kan koyi haɗu. Gobe kowa ya je inda ka kewaye ya shiga ya ɓoye ya dangwala ma wanda yake so. Duk wanda ya bayyana cewa shi a shugaba, to Allah bai kuskure, Allah bai kure, to shi ne shugaban. Amma da ke ai kayinka, lalle kar ka yadda a baka naira 10 kawai tafiya wata da niyyar kai zaɓe. In kai haka ka ci amana, ka bi maslahar kanka. Ka yi zaɓen saboda ka ba da gudunmawarka ko da ta cikin cokali ce, muka cewa ƙasarmu ta fito daga halin da take ciki, kashe-kashe, yaƙe-yaƙe, tattalin arziki da sauran abubuwan da ba sai an faɗi ba. Ƙasarmu ce, ba mu da wata sai ita. Yanzu nan a doka ta ECOWAS, in za ka je Kwanni, a doka, inda za a bi doka, sai ka ba da passport, a ma stamp, ka wuce wajen police sai su maka stamp. In za ka dawo haka nan kuma sai ka ba da yellow card. Duk doka ce wannan. To kaga ka ƙi ko ka so nan ne ta kai ƙasar ka shewaka. Mutuna da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Huraira ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah ba zai masa magana ba ran kiyama, ba zai kalle su ba, kai akwai ƙari, akwai narko na azaba gare su. Daga ciki akwai mutumin da ya ga matafiyi yana da buƙata kuma yana da abin da zai taimake shi. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da ruwa, amma ya hana. Wannan bai da tausayi. Wannan Allah ba zai masa magana ba, zai dube shi wannan kiyama. Na biyu, mutumin da ya yi ma jagora mubaya'a Ya zan ya masa mubaya'a ne kawai saboda amfanin duniya. Ya yi masa mubaya'a ne kawai saboda mai zai samu, komi yawan shi, komi ƙarancin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in a'tahu radi, in an bashi sai ya yarda, ya ci mun ci zaɓe, mun yi nasara, mun yi winning. In ba a bashi ba, sakifa, sai ya fushi, sai ya ce mun tura mota ta ɓata mu da kura. Jama'a, kuma tsaro, akwai kasuwanni, muna kasuwanci, ana dako, ana noma, hanyoyi ga sunan neman arziki. Bai kamata ba ka mai daga hanya ta mubaya'a dan ko kaso ita ce hanyar mubaya'a wannan. A wancan lokaci, a farkon musulunci, ga yadda ake mubaya'a, a aza hannu sama wani hannu. Amma yanzu lalura da uzuri ya kawo mu na zamanin da ƙuri'a ita ce mubaya'a. To wannan ƙuri'a kan mubaya'a ce, don me ka yi? Mun ce za a tambaye ka nan kiyama a wurin siraɗi. Kuma mutum na uku shine wanda ya so kaya, ya tsaya bayan sallar la'asar, ya kama rantsuwa, yake cewa wallahi kaza na so kayan ga, alhali kayan nashi ba su kai haka ba. A'a, masallar la'asar ne, saboda galibi lokaci ne wanda ake girmamawa. Mafi yawanci in za a zartar da haddi ba la'asar ake yi, in za a wasu taruka ba la'asar ake, don lokaci ne mai tsawo saboda darajar shi. Da ƙarshe akwai saƙo wanda shugaba na wannan tafiya tamu, wato Imam Tahir Abubakar Galadima, ya ce a isa zuwa gare ku. Kuma bayan ya faɗa min saƙon, kusan duk wanda ke ta'amali da harkar social media ya ga saƙon a shugabanmu na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya tsare shi, game da wannan zaɓe, cewa mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata, mu tuna cewa wannan ƙasa ita ce gabanmu. Zaman lafiya ta fi komai. Dukkan abin da an ka baka, idan ba zaman lafiya ba ne, to baya yake. Komai dukiyarka, baka da natsuwa. Muna kallo wasu ƴan uwanmu suna tashi daga nan su je Konni su kwana, in gari ya waye kuma a dawo. Nan ne dukiyarka take, nan gidanka ke, nan iyayenka, sauran ƴan uwanka suke, amma rashin zaman lafiya ya hana maka kwanciya nan. Ko can ba kwanan za ka yi ba, suna kana tunanin wasu matan kana ko iyayenka ko abin da ya kama da shi. To mu sa zaman lafiya wannan al'umma cewa shine a gabanmu. Na biyu, kira ga 'yan siyasa, ku shugabanninmu ne, ko yaushe an ka zaɓi ku kuke zama jagora na samun shugaba. To ku sani cewa wannan ita ma amana ce. An kyautata hanyoyi yanzu na zaɓen nan. Don Allah muna roƙo a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ka sani hanya guda in ka samar ta maguɗi, sai fa Allah tambaye ka wurin sanadin nan. A ji tsoron Allah. Na biyu, na uku, matasa. Matashi, ka sani cewa kai ne shugaba gobe. Kar ka yadda ka yi wani abin faɗi, domin zunubi ana tuba, amma mutane ba su manta zunubi, mutane ba su manta abin faɗi. Da haka nan manya-manyan gidajenmu, musamman da, ba a bari yaro inda ɗan babban gida ne ya fito ƙofar gida babu hula, don za a waye gari shi a sarkin garin, sai mutane sai ai mun taɓa ganin shi ya bai da hula, don me za a ba sarauta? Wannan hula kawai. Kakka yadda ka yi shaye-shaye ko a baka sha, kakka yadda a baka makami, za a fatsare ka wurin siraɗi a tambaye ka amana ta ƙuruciyar da an ka baka. Ni'matani magabunun ko fihi ma kathiru minan nas, as-sihhatu wal farag. Ni'ima biyu ana bugu hancin mutane da yawa daga ciki, saboda suna walakanta da ni'imomin guda biyu ba ta hanya mai kyau ba: lafiya ta jiki da kuma zama haka nan baka da aikin komi. Kaka yadda ka yi asarar lafiyarka a wajen cimma manufar wani. In ka yi haka fa, ran da za a tsare ka wurin siraɗi, to shi wannan bayanan kuma ko kace shi ya sa Wannan ba ta fitar da kai. Kira mu na gaba ga jami'an zaɓe, su a maji tsoron Allah. Ku sani kuma za ku taka rawa. An inganta na'urori kamar da muka ga an ta yi. To matsayinka na malamin zaɓe, wallahi bari cewa ai za a kai ka wani lungu ne can ka samu wasu daga cikin masu ruwa da tsaki su baka ka ci, ka ci, ka ci, ka ci aljihunka da niyyar kai ma kuɗi. In kai haka, za a tsare ka a siraɗi a lokacin da wanda ya baka wannan kuɗin bai nan. Kira na ƙarshe zuwa ga jami'an tsaronmu, mu ji tsoron Allah. Hana mai laifi aikata laifi yana bisa wuyan. Kuma duk wani jami'an tsaro an fa ɗauke shi ne, sawa'un da zaɓe ko da rashin zaɓe, saboda ya kiyaye Allah ƙalla lafiya dukiyoyin mutane. To amana wannan ƙasa tana bisa wuyanku. Akwai misalai da yawa. Muna yara akwai Burundi, akwai Rwanda, akwai Libya, akwai Tunisia, akwai ƙasar Masar. Duk waɗannan babu abin da ya lalata al'amuransu sai rashin zama lafiya. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa awfu bi 'ahdi Allah idha 'ahadtum wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa ja'altum Allah 'alaykum kafila. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun. Qumu ila salatikum yarhamukum ar-rahman.